لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، وارتاد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, 26 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 14 ga watan bakwai na miladiya 2023. A cikin waɗannan littattafai da muke dubawa, ɗaya daga cikinsu a kowane irin sati, ko dai littafin Attajir Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yau, littafin nan na sira ta Sayyidina Rasulullah, An-Nurul Yaqin. Muna cikin wannan littafi na An-Nurul Yaqin, za mu tashi cikin shafi na 128. Har yanzu dai muna cikin shekara ta 5 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin ta dukkanin tsarin rayuwar ɗan adam yake. Musulmi ba shi da wani abun duba, abin da zai zama masa madubi irin rayuwar manzon Allah, domin a ciki hikimomi suka tabbata. A cikin shekarar nan ta 5 da hijirar manzon Allah, muna cikin wannan kissa ta wannan yaƙi na Gazawatul Ahzab ko Gazawatul Khandaq, kamar yadda karatu ya cin mana a lokacin da darasi ya gabata, lokacin da kasancewar su Qurayshawa da gayyarsu ta Gadafan da kuma wasu daga cikin Yahudawan Madina suna nufin su yaƙi manzon Allah. Suka tau Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda karatu ya gabata, cewa a shawarar Salman al-Farisi, manzo Allah ya sa an haka gwalalo an kewaye Madina. Ko da Larabawa suka zo suka ga wannan dabarar ba irin ta Larabawa ba ce, shawara ce wadda manzo Allah ya amfani da ita. Kuma waɗannan kafirai sun kewaye Madina sati 2 ko sati 3 ba kaɗan, kwana 15 zuwa kwana 20. Sai wani wanda ake kiransa Amur ɗan Muddi, kamar yadda muka karanta, Amur ɗan Abdulwuddi shine ya tsallako ciki ya nemi wanda za su fafata. Idan ba a manta ba, sai na Ali ya tare shi, kuma sai na Ali karamallahu wajahu, Allah ya bashi nasara. Wannan idan ba a manta ba, a daidai nan muka kwana, yadda yake mun duba wani abu daga cikin ɗarafin tafsirin wannan sura ta Suratul Ahzab, mun kakkawo ayoyi. Saboda haka a cikin wannan yaƙi, kamar yadda shi mai littafin ya kawo a nan, yake cewa an harbi Sa'adu ɗan Ma'azu, sahabin manzan Allah. Allah ya ƙara yadda a gare shi. An harbi Sa'adu ɗan Ma'azu da kibiya wacce ta wato yanke jijiyar sangalin hannunsa. Daga nan sai wato musanyar harbe-harbe ta kasance tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su waɗannan kafirai da kibiyoyi. Wuni guda aka yi, wuni guda cikakke, har sallar wunin wannan rana ta wuce wa sahabban manzan Allah. Shine yawman kamilan hatta fatatil muslimina salatu Zakal yaumi, wuni guda aka yi ana ba ni gishiri ba kamanda, ma'ana ana ɗauki ba daɗi tsakanin musulmai da waɗannan kafirai da suka zo don su kawo musulunci farmaki. Har wannan sallah ta azahar da la'asar ta zamana sahabbai ba su yi ta ba, kuma sun rama wannan sallah don a nuna mana ita sallah idan ta wuce ana rama ta, shine wa qadawha ba'du, sun rama wannan salloli na yini bayan kura ta lafa, ma'ana bayan an samu sauƙaƙawa, kamar yadda Imam da sai ya rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake ingantaccen sanadi wanda ya kashi a cikin babin kiran sallah a babi na 21, maganar yin iqama in za a yi sallar da ta wuce. In sallah ta wuce ana rama ta, wannan hujja ce akan haka. Daga hadisin nan na Sa'id al-Khudri, na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shagalana al-mushrikuna yawmal khandaq, mushrikai sun shagaltar da mu a ranar Khandaq daga sallar azhar har sai da rana ta faɗi. Wa zalika qabla an yanzila fil qital. Wannan cewar ba a yi azhar ba, ba a yi la'asar ba saboda farmaki da kafirai suke kawowa, kafin a saukar da ayar da take magana akan yin sallar salatul khawfi, sallar nan ta fagen daga. To kafin a yi haka ɗin wannan abu ya abu kuma sun rama. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin suratul Ahzab, wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isar wa mu'minai daga wannan yaki. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Bilalan, wannan muna duba sharhin ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sayyidina Bilal ya tada iqama da ka sallaci azhar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallaci azhar da shi da sahabbai kamar yadda ake sallatarta, ma'ana idan ta zaman gari ce raka'a huɗu ma'ana kenan. Sannan Bilal ya sake tada iqama, aka sallaci la'asar kamar yadda ake sallanta idan raka'a huɗu ce ta cikin zaman gari ko kuma raka'a biyu ta tafiya. Sannan manzon Allah ya umarci sayyidina Bilal mai iqama dan a sallaci magariba. To anan ne malamai suke da hujja mai ƙarfi. Ana bin ka sallah ɗaya, biyu, uku, har huɗu, har biyar, ba za ka yi tsallake ka je ka tafi ka yi wata ba. Kuma a nan ne malamai suka fahimci ya halatta ga waɗanda ake bin su sallar ƙaba'i, idan sallar su iri ɗaya ce, in sun zo ramawa su yi sallar ƙaba'i a jam'i. Suna yin azahar ƙada'i, suna yin la'asar ƙada'i, suna yin magariba ƙada'i. Kuma a nan ne dai malamai suka fahimci cewar ba daidai ba ne, ba halal ba ne wani mutum da yake yin sallar da take ba ta daidai da sallah wacce wannan da liman yake ba, ka zo ka ce kana bayan liman yana yin azahar, wai kai kana kudirewa la'asar kake, ko kuma yana yin la'asar kai kuma kana kudirewa a baya kana rama azahar. Saboda a nan abinda waɗannan hadisai suka nuna mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci azhar tare da sahabbai kada'i, ya sallaci la'asar tare da sahabbai kada'i, ya sallaci magariba. Shi yasa duk mutumin da ya samu gini tun daga foundation ɗin ilimi na fiqh, mu a nan Magrib, tun daga littafin Akhdari, malamin Akhdari sai da ya kawo wannan mas'ala. Fasali guda yake cewa fasalin yajibul qada'u ma fi zimmati min as-salawati, haka yace ko wala hillu tafridu fiha wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bimufridin wa yaqbiha ala nahwi ma fatatuhu in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan.
Fasalin da dogo ne, amma dai abin da malam yake nufi a nan cewa wajibi ne ga wanda ya ci bashin Allah a sallah ya rama, wajibi ne kuma ya rama sallolin a irin yadda sallolin suka wuce shi. Idan kada'in da zai yi ta wuce shi ne a mai raka'a hurhudu yana zaman gida, in ya tashi ramawa mai raka'a hurhudu zai yi, ko da ku a lokacin yana tafiya ta yau zai yi mai raka'a biyu ne, to amma waccan tsohuwa raka'a huɗu zai yi. Haka idan waccan tsohuwar da zai rama a lokacin yana tafiye-tafiye ne ta wuce shi, to a yau ko da ta yau raka'a huɗu zai yi a zaman gida, to waccan kada'i da zai yi raka'a biyu zai yi. Har malamin ya faɗa yake cewa jerantawa a tsakanin salloli guda biyu, fatartibu bayna hadiratayn wa bayna yasir al-fawaid wajibun, haka ya faɗa yi. Jerantawa tsakanin halartattun salloli guda biyu da ƴan kaɗan waɗanda suka wuce, jeranta su a yi ta ɗaya sannan a yi ta biyu sannan a zo a yi ta uku wajibi ne. Shine fatartibu bainal hadiratayn wa bayna yasir al-fawaid wajibun. Jerantawa tsakanin ƴan kaɗaɗɗun salloli kamar azhar da la'asar, ba kai azhar ba, ba kai la'asar ba, ko da ka zo ka tara da wasu za su magarba, kai sai ka je kayo azhar ɗinka kayi la'asar, sannan ka zo ka bi magarba. In ka saba haka baka da tufarko. Shine fatatu bayan hajar sai no bayan yasir al-fawaid wajibun. Yace wal yasiru arba'u salawatin wa man kana alayhi arba'u salawatin fa aqallu sallaha qabla al hadirati, kuma ya ce walau haraja waqtuha. Wannan shine basic din karatu da muka sani tun asali. Gundarin karatu fito ne wannan. In mutum ya saba zai je idan a dinga samun matsaloli, sallar da ta rage maka ka zo kai ta yi bata karko domin kayan tsallake. Domin ya ce fatartibu wajibun, jerantawa wajibi ne. Me yake nufi? Mutumin da bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, ga magarba ta zo, ya koma ya yi azahar sannan ya yi la'asar sannan ya zo ya yi magarba. A nan Annabi alaihi salatu wassalam rayuwarsa muke karantawa, wannan salloli sun wuce su manzan Allah ba su ba. Saboda haka a wannan hadisi wanda Imam Nasa'i ya kawo shi a sanadi wanda yake ingantacce, cikin wannan shari'a sai yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar kamar yadda ake yin ta, ya sallaci al'asar kamar yadda ake yin ta, sannan ya umarci Bilalu ya iqama dan sallar magariba, fa sallaha kama kana yusalliha fi waqtiha. Manzo Allah ya sallaci magariba kamar yadda yake sallata ta lokaci. Kaga wannan malaman mu sun fahimci karatu. Abinda suka dora mu gaskiya ne. Yawwa, sun fahimci karatu, sun fahimci ibada, kuma haka al'amarin yake. Amma idan mutum ya samu wata fatawa an ce a ai idan baka yi azara ba da la'asar dan ka zo ka tarar da magarba ka kudire, liman yana magarba kana kudirewa a zuci azhar kake, to wannan kai ka jiyo. Ba amal bi ma ta'ala huwa maqasid. Kai dai abin da ake nema ka yi aiki da abin da ka sani shine manufa. Idan aka bace maka, ka tsaya inda aka bace ma, nan aka fi sani. To wannan kenan. Saboda haka wannan kafirai sun shagaltar da wato sahabban manzala da manzala sallallahu alaihi wasallam waɗannan salloli. Har ma akwai hadisi da yake cewa sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, Allah ya cika kabarrukan su da wuta. Sai aka bai la'asar ma ake nufi a wannan hadisi. Shine waje ala alaihi salamu ala khandaqi hirasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya waɗannan ramuka da aka sai sanya masu gadi wanda za su tsare ƙofofin da ake tunanin kafirai za a iya shigowa. Daman da ita rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana nuna maka dogaro da Allah a hakika, kuma tana nuna ma riko da sababi a zahiri. Tana nuna maka dogara ga Allah, duk abin da ya afko daga Allah ne, amma kuma tana nuna maka kada ka saki sababi, domin riko da sababi shi sa manzo Allah ya ce a haƙa ramun ma, kuma riko da sababi shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai gadin dukkanin kafofi da ake tunanin kafirai za su iya shigowa. Shine abin da shi malamin zai ci gaba da faɗa a nan. Waje ala alaihi salamu ala khandaqi hurasan ko hurasan masu tsari, har dai kada su mushrikai su kuko ta wannan gurin ta cikin dare. Sai aka sanya masu gadi, ɗan dako ne suke jiran wannan kofofi. Tare ku da shi aka saukar wa kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Eh, shi aka saukarwa da wallahu ya asimuka minan nas, amma annabi ya ba da aigadi. Shi yasa hatta ka kulle daki da kwado, ko ka kulle abun hawanka, ko ka sa security a gidanka ko kamfaninka masu gadi, wannan Haka musulunci ya ce, ai ba za ka ce ai Allah zai kare ba, a'a, annabi ya fi ka sanin Allah. Amma ya sa masu gadi su kare saboda kada da daddare wasu su kuzo ta gurin. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya je ya tsare wata ƙofar da ake tunanin kafirai za su iya shigowa, tare ku da a lokacin tsantsar sanyi ake yi, lokaci ne na tsananin sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yaƙi ne da aka zo fasa wannan wani dutse da ya zo ya rufe yadda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shiga da kansa tare da annabi yana jin yunwa, amma yadda ki dutsen duka na farko dutsen ya dagargaje, ya sake duka na biyu, ya sake duka na uku, haske yana tashi falau falau. Sahabbai suke gaya manzo Allah da annabi ya ce gogo na haske, suka ce sun gani, domin annabi ya yi kabbara a dukan dutse na farko da duka na biyu da duka na uku. Annabi yake ba da labarin ma zai ci garin Hira da yaƙi, sai munafukai suke cewa yaya mutanen da suke kare garinsu saboda tsoro, kuma har wani yana cewa nan gaba ma za su ci nasara. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan labarin nasara, kuma Allah ya tabbatar da nasara din. Saboda haka shine abin da malai kawo a nan, yake cewa wa kana alaihi salamu yubashiru ashabahu bin nasri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana baiwa sahabbansa da samun nasara wa zafari da samun rabotuwa. Yana ba su labarin alhairi, shine wa'id wa ya'iduhumul khaira, yana alƙawarta musu alhairi a nan gaba. Amma su munafukai daman suna kuskus, suna ainihin ganin cewa yaya a cikin irin wannan tsoro, tunda Allah tabaraka wataala ya kissa da cewa wa zilzilu zilzalan shadidan, an girgiza sahabbai girgizawa mai tsanani. To shine ga munafukai suke cewa yaya ma za a ce ana ba ku labarin amma da samun nasara a nan gaba. Shine ammal munafiquna faqad azharu fi hadhihi shidda ma takinnuhu dama'iruhum. Hakika a cikin wannan tsananin tsoro sun bayyana abin da zuciyarsu ta koye na munafunci, hatta qalu, har sai da suka faɗa cewa annabi baya alƙawarta musu komai sai abin da yake saɓanin gaskiya. Suna ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghururan, suna cewa ai ba abin da Allah ya alƙawarta mana, ba abin da manzon Allah ya kawo alƙawarta mana sai yaudara. Abin da suka faɗa kenan, sai rudi. Kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan a cikin suratul Ahzabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh yaqulu al munafiquna ya rasulullahi, tuna lokacin da munafikai suke faɗa dangane da tsoron da aka shiga a yaƙin Ahzab, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafinci, abin da suke cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghururan, ba abin da Allah da manzo Allah suke alƙawarta mana sai rudi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta 13 a wannan sura yake cewa wa idza qalat ta'ifatun minhum, tuna lokacin ma da wasu daga cikin munafikai din ma sun faɗa, sun gaya sabon annabi cewa ya ahla Yasriba, ya ku mutanen garin Madina, sunanta na asali kenan, ai ba ku da wata daraja a yau, ba ku da kwanciyar hankali, abin da ya kamata ma ku koma gida kawai. Wasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su munafikai din wa yasta'zilu fariqun minhum an-nabiyya, wasu daga cikin su ma suna neman izinin manzon Allah, suna kawo uzurin ƙarya, su ce ba su da lafiya ko gidansu babu tanadi, suna neman izinin annabi. Ya kunu inna biyutana aura, suna cewa ai gidanmu ba tsari, muna jin tsoro. Allah ya ce wa ma hiya bi aurati, wallahi babu wata al'aura, babu wani tsari da suke jin tsoro, in yuriduna illa firara, ba wani abin da suke nufi sai dan su gudu ya Rasulullah, so suke su bakka. Allah a aya ta 14 ce walau dukilan alaihim min aqtariha summa su'ilul fitnata la'atuha, da ma za a zo a kawo musu attack, a attacking ɗinsu ta wani ƙofa, a ce ko su kafirce ko a kashe su, su shiga kafirci ko a kashe su. Allah ya ce wallahi a lokacin waɗannan munafikai kafirai za su zama. Eh, da sun je wa kafirci, amma sun kafirce, kuma talabbasu biha illa yasira, ai ba za su zauna cikin duniyar ba sai dan kaɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a aya ta 5, walaqad kanu ahadullah, da sun yi wa Allah alkawari, Ba gudu ba ja da baya min kabulu kafin yaƙin ya zo, la yawalluna adbara, cewa ba za su gudu ba. Shi ko kana ahadullahi mas'ula, alƙawarin Allah abin tambaya ne. Sai gashi sun zo suna guduwa suna jin tsoro. Duk Allah tabaraka wataala sai da ya kawo wannan a cikin suratul Ahzab. A saboda haka in sahabu sai suka ja da baya mun da cikin littafin suna masu cewa inna biyutana aura na khafu an yuhira alaiha al'adu, wai suna jin tsoro kada makiya su kawo musu farmaki ta wata ƙofa. Allah ya ce wa ma ya bi aura in yuriduna illa firara. Wai saddatul halu bil muslimina, hali ya kai hali na tsoro a wannan yaƙi na Ahzab ga musulmai. Wa inna hadha al-hisara, domin wannan tsarewa da aka yi wa musulmai, sahabahu dhiqun, akwai kunci a ciki a bisa talakawa, saboda ba shiga ba fita ba saye ba sayarwa, an takura su kwana 15 ko kwana 20 an kewaye su, ga tsoro ga sanyi ga rashin tanadi. Wallazi zada shidda, abinda ya ƙara tsanani ma alaihim ga su musulmai, ma balagahum, labari ya zo musu cewa min anna Yahuda bani Quraiza, cewa yahudawan Banu Quraiza ma alladhina yusakinunhum, wanda suke zaman lafiya da su, wanda suke alƙawarin zaman lafiya, to su ainihin yahudawan Banu Quraiza sai suka a to tunda an zo an tarfa musulmai, an tsare su, an jefa su cikin garari da tashi hankali, yanzu bari su yi aiki da damar su wajen warware ainihin wannan alƙawari, bari su yi amfani da damar su. To sai labari ya zo musulmai cewa Banu Quraiza fa waɗanda aka yi alƙawarin zaman lafiya da su yanzu ma sun warware alƙawari, za su yi amfani da wannan dama su zo su cutar da musulmai a cikin Madina. Kuma dalilin da ya sa su Banu Quraiza suke so su warware alƙawarin manzon Allah don su cutar da musulmai a wannan dama da suka samu ganin cewa musulmai sun shiga cikin tsoro, akwai Huyayyu ɗan Akhtab, shugaban Banin Nadir. Idan ba a manta ba, Banin Nadir sun warware alƙawari da manzon Allah, annabi ya kore su daga Madina, annabi ya kore su. Saboda haka Huyayyu ɗan Akhtab, wanda yake daga cikin Banin Nadir, wanda aka kore su tun daga Madina, saboda haka shi Huyayyu ɗan Akhtab sai ya hau abun hawa ya tafi gurin Ka'ab ɗan Asad al-Qurazi. Da ya zo gurin Ka'ab ɗan Asad al-Qurazi, shugaban nan na Banu Quraiza, yana so ya bashi roman baka, ya ja hankalinsa, ya ziga shi a bisa shi ma ya warware alƙawarin manzon Allah. Wa kana lahu kan shaytan, ya zama kaman shaytani mai angiza shi, idan kaman shaytan da yake idan qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. To shi Huyayyi ɗan Akhtab ya zo gurin shugaban wato Bani Quraiza dan ya ziga shi ya warware alƙawarin manzon Allah. Ya zo ya bashi daɗin zance, ai tun da kaga an kawo wa wannan abokin zaman ku farmaki, ga mutane na wajen 12,000, saboda kai ma kai watsi da alƙawarin. Ya ba shi daɗin baki, ya har sai da ya warware alƙawarin da ya da manzon Allah. Walam yazal bihi, bai gushe ba, shuhe dan hada bai gushe ba ga shugaban Bani Quraiza hatta ajabu, har sai da shugaban Bani Quraiza ya amsa masa liqitalil muslimina, shi ma zai shiga a yaƙi musulmai ne. Walamma balagar hadhihi al-akhbaru rasulullahi, lokacin da wato waɗannan labarai suka zo wa manzon Allah cewa ai Yahudawa sun warware alƙawari, kuma yayi dan Hadab ya to cikin Bani Quraiza ma ga abin da za su. Manzon Allah take ya sake nuna mana riko da sababi. Annabi sai ya aiko wani mutum da ake kiransa Masalamatu dan Aslam, shine arsala Masalamata ibn Aslama. Manzo Allah ya aiko Masalamatu dan Aslama cikin mutane mutum 200, annabi ya tanaje su, yace ku je. Ya turo Zaidu dan Harisa, wannan sahabi mai suna a Qur'ani, cikin tawagar mayaka mutum 300, saboda su kare Madina, saboda kada a shagalta da tare kafirai kuma su waɗannan Yahudawa su zo su yaƙi musulmai da matayensu a cikin Madina. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan mataki take, ya fitar da mutum 500, ya baiwa shi Maslama ɗan Aslam mutum 200, da kuma Zaidu ɗan Harisa da ya bashi mutum 300.
Haufan ala nisa'i, saboda kar su farwa mata a cikin gari, wanda rani da kuyangu. Wa arsala Zubaira, manzon Allah ya aiko Zubairu dan Awwam domin ya jiyo manzon Allah labari, shine yasta jalilahu al-khabara, ya ce je ka jiyo mun labarai. Annabi yana amfani da irin wannan, aje a jiyo labarai, ina aka kwana, ina aka tashi. To wa manzon Allah ya turo a wannan? Shine Zubairu bin al-Awwam, ya jiyo manzon Allah labari. Da shi Zubairu dan Awwam ya zo cikin waɗannan Yahudawa, sai ya same su cike suke da wato hikidi, cike suke da mummunan shiri akan lamarin manzon Allah da sahabbai. Ashe abin da aka faɗa ku gaskiya ne. Zubairu dan Awwam ya same su suna bayyana mugun sharri a cikin lamarinsu, suna ta cin mutunci ga sahabban manzon Allah, suna faɗar munanan maganganu akan lamarin annabi. To shi Zubairu dan Awwam ya zo ya ji wannan labari, suka dinga afkawa cikin lamarin musulmai. Faraja take Zubairu dan Awwam ya dawo, wa akhbarar rasula sallallahu alaihi wasallam bi zalika. Ya baya ya gaya manzon Allah labari, ya Rasulullahi, ai labarin nan gaskiya ne ya Rasulullahi. Ka ji ni ma na same su sun warware alkawari, suna ganin sun samu dama ta cin mutunci gare ka da cin mutunci ga sahabbanka ya Rasulullahi. Ko hunalika, to anan ne fa ishtadda wajlul muslimin, tsoron musulmi ya daɗa tsanantuwa kuma, saboda yanzu Yahudawa sun warware alkawari. Tsoron musulmai ya tsananta ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah ya hakaita wa zulzulu zilzalan shadida, mana ya kawo wannan. Wato an girgiza musulmai girgizawa mai tsanani, saboda a nuna mana wannan musulunci da wahala fa yazo. Sahabbai sun sayar da rayuwarsu, sun sayar da komai nasu saboda su taimaki addinin Allah, su taimaki lamarin manzon Allah. Tsoro ya kai tsoro ƙwarai da gaske, girgiza ta kai girgiza. Li'annal aduwa ja'u min fawqihim, domin makiya sun zo sahabbai ta saman su, ta ƙasan su, shine wato iz ja'ukum min fawqikum min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir, kamar yadda za mu sa. Makiya sun zo ta saman Madina, ta ƙasan Madina. Wa zagatil absar, wato idanuwa sun raina fata, shine zagatil absar, idanuwa sun raina fata. Wa balagatul qulubul hanajira, tsoro wato zuciya tana dakan uku uku, wato zuciya tana fat fat fat. Wa zannu billahi zununa, wasu ma munafikai sun yi mummunan zato a Allah, amma su mu'mine ku kyakkyawan zato suka yi ga Allah. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ga shi nan malam ya kawo ayoyin in an duba sharhi. Yace qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan wannan, yace ya ayyuhal ladzina amanu kuru ni'matallahi alaikum, ya ku masu imani ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Allah ba ya taimake ku, Allah ya kare ku, ya taimake ku. Irja'atkum junudun, haƙiƙa lokacin da rundunoni suka zo sama da mutum 10,000, fa arsalna alaihim, ja Allah, mu kuma muka aika musu rihan, iska ta bala'i, wa junudan, da rundunonin mala'iku, lam tarawha, ba ku gansu bane, ku ga mala'iku ba, mu muka tura musu. Wa kana Allahu bima ta'maluna basiran, Allah mai gani ne da abin da duk kuke aikata. Allah yake gaya wa mu'minai ni'imar da ya musu. Idh ja'ukum, tuna lokacin da kafirai suka zo muku, min fawqikum, ta saman Madina, wa min asfala minkum, ta gangaren Madina. Wa idh zagatil absaru, haqiqa idanuwa ido ya raina fata, wa balagatul qulubul hanajir, zukata sun yi dakan uku sun zo karankarman ƙirji. Wa tazunnuna billahi dhunun, kuna zato daban-daban ga Allah. Mu'mini suna kyakkyawan zato, amma munafikai suna mummunan zato ga Allah. Hunalika ibtuliyal mu'minuna, inja Allah. Anan ne fa aka jarrabi mu'minai, wa zilzilu zilzalan shadida, kuma aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Wannan tun daga kan aya ta 9 zuwa aya ta 11 a cikin suratul Ahzab abinda take karantawa kenan. Wata kallamal munafiquna, mun da cikin littafi. Wata kallamal munafiquna, munafiqai suka dinga cece kuce, suna ta gudurtsoma, bima badalahum, da abin da suka gani a zahiri. Ita kwa daman nasara Allah wani abu sai ya zo da zahirin an firgita ka ba za ka iya din ba. Baka ta can Allah sai ka maka taimako ya kama ɗauki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan, munafikai suka dinga mummunan zato. Fa arada alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi nufi An yursila li Uyayna bin Husayn. Idan ba a manta ba, ko Uyayna dan Husayn mai yawan tamakan nan, mai yawan dabbobin nan, mai tawaga nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya so ya ɗauke hankalinsa cikin hikima. Gashi shi Uyayna dan Husayn ba musulmi ba ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya so ya sulhunta da shi cewa zai lamince masa wasu dukiya ta mutanen Madina, domin in aka bashi wannan ba cin hanci ba ne, hikima shi. Yayi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nufin ya baiwa Uyayna dan Hisn wancan kafiri kyautar dabinan Madina wani ɓangare, saboda idan aka bashi wannan sai baki ya ci, ido ke jin kunya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nufin ya musalaha da Uyayna dan Hisn a bisa a bashi kashi ukun dabinan mutanen Madina, saboda shi Uyayna dan Hisn tawaga ce mai zaman kanta, kuma jarumi ne, kuma yana da jama'a. Annabi sai ya nufin haka cewa in ya bashi kaza, to wannan kyautar za ta ragargaza shi in dai ya karɓa. An fahimta yi yawa. To shine da manzo Allah ya ce zai bashi uku a kashi, wato ɗaya cikin kashi ukun da binan Madina, saboda Annabi ya farraka wannan tawagar kafirai, shi ko yana dan Yusuf dan ya janye jama'arsa. Su ne Banu Gaɗafan, su ma ai da su a cikin tawagar in ba a manta. Shi ko yana dan Yusuf shine jagora a cikin Gaɗafana. Annabi ya nufin ya bashi mutanen Madina, inda Annabi ya shawara da su. Ya ko gani kaman Uyayna dan Yusuf, idan muka raba dabinanku kashi uku cikin gonakinku, muka ba shi kaso ɗaya don a tarwatsa gayyar kafirai, don idan kabilarsa ta Gaɗafana ta koma, to an karya kai shawa, ba su da mataimaka. Mutanen Madina suka ce, a'a ya Rasulullahi, ai mu muna kafirai ma, mutanen Gaɗafana ba samu nasara a kanmu ba, ballantana Allah ya ba mu musulunci, ya ba mu kai, wallahi ba mu yadda ba, ko dai ba za a ba su. Shine abin da mutanen Madina sai gaya wa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ce ba za mu yadda ba, muna kafirci ma ba su mallake komai namu ba, ballantana yanzu. Shine abin da ya abu kenan, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya aika shine fa abal ansaru zalika qa'ilina, suna masu cewa innahu lam yakunu yanaluna minna kalila. Ai tun muna kafirci ba abin da suka samu ko kaɗan daga cikin dabinan min simarina, daga dabinan mu, wa nahnu kuffarun, a lokacin muna kafirci ma, amma ba'dal islami yusharikuna na fiha, kuma sai a cikin ma mun samu musulunci mun same ka, su zo su haɗaka da mu a cikin gonakin mu, ai ba za ta yi ba. Sai dai duk yanda za a yi a yi. Kaga a nan Annabi shawara ya bayar, ba umarni ya ba su ba. Da umarni ya ba su sai abin ya zama wajibi. Ina fata an fahimci wannan. Ba wai kin umarnin manzon Allah suka yi ba, shawara yayi, saboda alharbu khud'a laba, wato yaki dan dabara ne. Ba Haushe yana cewa yaki dan zamba, amma ita wannan kalma ai idan a yaƙi musulunci ne musamman ga sai da a ciki, ai kaga wannan fasara ba za ta yi ba. Yaki dan dabara ke. Saboda haka suka ce ba za su yadda a baiwa mutanen da suke kafirai da benansu. To Allah Tabaraka wa ta'ala sarkin hikima ne shi Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so tsara al'amari, sai ya kawo wani abin da baka taɓa tsammani ba. Kuma dama a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk irin waɗanda ake so a koya. Kana zaune da mutum zai iya canjawa, kai baka sani ba. Makiyinka zai iya zama masoyinka, kai baka sani ba. Masoyinka ya zama makiyinka ba baka sani ba. Wannan abun Allah Tabaraka wa ta'ala kawo musulunci ɗauki, ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki da sabai gaba ɗaya. Domin akwai mutumin da ake kiransa Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Shi wannan Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i mutum ne wanda yake yana abokantaka da Qurayshawa waɗanda suka zo za su yaƙi manzan Allah, kuma yana da abokantaka da Yahudawa, kuma yana daga cikin mutanen Gaɗafana. To Allah sai ya jefa imani da ƙaunar Annabi cikin zuciyarsa. To ya aka sai ya zo cikin sirri, ya zo ya samu manzan Allah. Ya ce, ya Rasulallah, ni fa na musulunta, ma'ana na ƙaunace ka, na so ka, Allah ya jefa min ƙauna ta musulunci cikin zuciyata, na musulunta ya Rasulullah.
Shi kada ya zo gurin manzon Allah ya ce na musulunta, kuma mutane na ba su san ma na musulunta ba, bai san musulunci na ba. To yanzu abin da nake so ya Rasulullahi, in ji shi waye, Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i. Sai ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, ka umarce ni da duk abin da ka so ka umarce ni, zan yi, zan taimake ka hatta usa'idaka. Sai na ja wannan larabcin, har dai in taimake ka. Ya taimaki wa? Ya taimaki manzon Allah. Eh, in tansurullaha yansurkum. Wato aya ma ta nuna ana taimakon Allah, sai dai ka zo da tawili ka ce taimakon addinin Allah. Amma a nan shi caye ma, ya Rasulullahi, ka umarce ni da duk abin da ka so ka umarce ni, hatta usa idaka, har in taimake ka. Kuma annabi iya da za a taimake shi. Yau ga wani gabotar ya ce ba neman taimakon kowa kuma. An gane karatun nan? Yawa, shi wannan mutum ta zai taimaki manzan Allah, kuma annabi ya ce to je ka ka taimake ni. Da shi kadai zai iya yakar mutum 12,000 ne? Ba zai iya ba. To amma da yake yaƙi ɗan dabara ne, a dalilin Nu'aym bin Mas'ud aka samu gagarumar nasara. Wannan tsari ne a rayuwa ga duk musulmi mumini, ya zama na ya san irin wannan matakai da ake bi a rayuwa, saboda makiyi so yake ga kai baya a koda yaushe. To kai ka zama mai dabaru a rayuwa. To me Nu'aym bin Mas'ud yayi? Faqala, sai manzon Allah ya ce da Nu'aym dan Mas'ud, ya ce anta rajulun wahidun wa ma za a sa anta fa'ala. Kai mutum ɗaya, wani irin taimako za ka yi mun? Me wani irin taimako za ka yi? Walakin, amma abin da nake so, hazil, ka je ka tarwada ga wannan kafirai, ka firgita su, ka yi musu farfaganda. Hazil anna masu, ka je ka dakusar da ƙarfinsu da himmarsu da jarumtarsu, ka je ka yi farfaganda, ka lalata musu tunaninsu. To ga ku an aika shi kuma zai yi aiki. Hakan ku aka yi aikin. Fa innal harba khud'a, inji manzon Allah, domin yaƙi ɗan dabara ne. In ka duba haka yake, gashi nan Ibn Ishaqa ya rawaiti wannan a cikin sira da Abdul. To za mu shiga maganar dabarun da shi Nu'aymu dan Mas'ud al-Ashja'i yayi. Yaya, wace dabara yayi? Tunda ya ɗauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawarin zai kawai sai ya tafi cikin Bani Quraiza. Bani Quraiza waɗanda suka warware alƙawarin manzon Allah ke. Quraiza allazina naqadu uhudal muslimina, wanda suka warware alƙawarin manzon Allah. Falamma ra'u, lokacin da suka ga Nu'aym dan Mas'ud, sai suka girmama shi saboda sun san shi, ya san su, abokin su ne. Sai ya ce, ya ku Banu Quraiza, kun san ni masoyinku ne fa, kuma kun san tsoron da nake ji muku, kuma zan ba ku wani labari, amma idan na ba ku labarin nan, duk yanda za a yi ku ɓoye labarin nan, ko ku ce daga gare ni kuka ji. Ina fata ana ganin wurin ko? Masu bibiya suna ganin wurin ai. Shine yake cewa wa inni muhaddisukum hadisan, zan ba ku labari kuma ku ɓoye wannan labarin, kada ku ce daga gare ni kuka ji. Suka ce ba matsala, ai kai mun san masoyinmu ne. Sai ya ce gaskiyar magana, kun ga abin da ya afku ga Banu Kainuqa'a wanda suka warware alƙawarin manzan Allah, kuma annabi ya fatattake su. Ai ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Yake tuna musu cewa kun ga abin da Banu Kainuqa'a suka yi wa manzan Allah da su da Banu Nadir, kun ga irin yadda annabi ya kore su, kuma aka ƙwace dukiyoyinsu, aka ƙwace gidajensu. Suka ce gaskiya ne Nu'aimu. Sai ya ce to kun ga Qurayshawa da suka taso tun daga Makka da Larabawan Gadafana, kun ga fa su ba irin ku ba ne, su daga nesa suka zo, tattaki suka yi milamilai, ba irin ku ba ne. Su idan suka samu dama ta ɗiban ganima, za a ɗebi ganimar musulmai tare da su, amma idan suka ga matsala ba guduwa za su su bakku a cikin garinku tare da wannan mutum. Wa yake nufi? Manzan Allah. Kaga a nan kaman yana aibata manzan Allah a gabansu.
Kuma wannan aibatawar da yake shi lada yake samu, domin da izini yake yi. Ai idan ya gaya musu ya musulunta, ai ba sai da shi ba. Yanzu annabi ya lamunce masa koma me ya faɗa akan lamarin annabi. Sai ya ce to ina gaya muku, kun Qurayshawa sun zo daga nesa, kuma kun san dai wannan mutum na garin ku mai ƙarfi ne. Tun lokacin da aka ce Qurayshawa wannan sun ja baya, ƴan uwantakar su ta motsa na jini, za su iya sasantawa da mutumin nan, kuma mutumin nan in an bako da shi a cikin garin ku ya fi ƙarfin ku. Manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai suka ji haka su mutanen Bani Quraiza, yake cewa ku kuke zaune a cikin Madina, yana nufin manzon Allah, ma'ana annabi ne yake zaune da su a cikin Madina. Yace wala daqata lakum bi harbihi, kuma ni na tabbatar ba za ku iya yaƙarsa ba an wa ku kadai. Fa'ara in ji shi wa Nu'aymi dan Mas'ud, sai ya ce da Banu Quraiza, ni ina gani kada ku shiga yaƙin nan fa tare da Muhammadu har sai in kun samu yaƙini, kun samu yarda cewa Qurayshawa da Larabawan Ghatafana cewa in an fara ba za su gudu ba, ba za su bakku da Muhammadu ba, kar su fara su gudu su bakku, kar su tafi zuwa garuruwansu. Abinda nake gani, ku karɓi jingina a cikinsu. Sai suka ce to Nu'aym bin Mas'ud, wani irin jingina za mu karɓa? Ya ce ku karɓi jaruman cikinsu mutum 70, ku riƙe su a hannu, sannan a fara yaƙin nan. In ya so ko da su koma garinsu, kuna da mutum 70 'yan uwansu a hannu. Haka ku suka yadda, wato zaɓaɓɓu ma shine raha'ila 70 sharifan minu aka yi kawo aiko. Sai ku karɓi mutane manya masu daraja mutum 70 a cikinsu. Saboda haka suka ce gaskiya ne ko Nu'aym bin Mas'ud, gaskiya ne wannan abin da ka kawo, gaskiya ne wannan ra'ayin yayi. Suka amsa masa akan wannan. Kai da ya samu dama, ba ya samu gaba ba. Sannan sai zake cewa to ai da ya tashi daga nan sai ya tafi gurin Qurayshawa. Kaga ta gurin Gadafana kenan ya fara ko? Da ya tafi gurin Qurayshawa ya tattara su da jagororinsu, musamman Abu Sufyan shine jagora. Aka kirawo taron mitin na gaggawa. Nu'aym bin Mas'ud ya ce kun san dai ni masoyinku ne, kun san akwai ƙauna tsakanina da ku, to zan ba ku wani labari amma kar ku faɗa. Kaga bai ce ya dawo daga gurin Gadafana ba. Ya ce zan ba ku wani labari amma kar ku ce daga gare ni kuka ji. Suka ce menene wannan? In ka gaya mana za mu rufa ma asiri. Sai shi Nu'aymu dan Mas'ud ya ce da Qurayshawa, to gaskiyar magana ku sani Banu Quraiza, kaga ai da gurin Bani Quraiza yake. An gane ai. Su Banu Quraiza ai Yahudawa ne ko? Na cikin Madina, wanda yanzu sai sun karɓi mutum 70. Eh? To yanzu sai to gurin Qurayshawa wanda a cikin sa ba za ka karɓi 70 din, ya kullo ta. Ya riga ya gama kullata. Gaskiya kenan ko? Ko kuwa ya gama kulla dabarun nasara. Ya gama kulla gaskiya. Sai ya zo gurin ainihin Qurayshawa. Ya ce to ni abin da nake samun labari, maganar gaskiya, Banu Quraiza fa da kuka zo wai ku taimake su akan wannan mutum na garinsu, sun fa yi nadama, sun fa yi saranda, sun fa sallama Muhammadu. Sun ce da Muhammadu su sun yi nadama, ba za su yaƙe shi ba, sun ji tsoro daga gare ku, kar ku fara ku gudu kuma ku bar su da Muhammadu. Sai suka ce da Muhammadu, an gane ai, shi Nu'aym bin Mas'ud ne yake gaya wa Qurayshawa wannan cewa ga abin da Banu Quraiza suka gaya manzon Allah. Hamma wai sun ce da manzon Allah, yanzu abin da za a yi dan ka yafe mana, ka sako mana ƴan uwanmu Banin Nadir Yahudawa, za mu karɓo ma mutum 70 daga cikin manyan Qurayshawa mu baka su, sannan ka yafe mana abin da muka yi maka kuma ka da mana da yamma. Qurayshawa suka ce haka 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 Yahudawa suka yi, su da suke da awas sun san littafi, su da suke ganin suna da ilimi, dama haka alƙawarin su yake. To Nu'aym bin Mas'ud ya ce haka aka yi.
Na juya takarda.
No.
Faradiya bi zalika, kuma shi Nu'aym bin Mas'ud ya ce to ai Muhammadin ma ya yarda da haka. Ya ce ya yarda da saran da su, amma sai an karɓo masa mutum 70 daga ciki, kuma ƙwace ni na gaya mu.
Jalalillah.
Ya gama kullata. Kaga a nan da ba da aikin musulunci ba ne? Eh? Eh?
No.
To dai.
Allah ƙara lafiya.
Ba ya gama kullata shine faradiya bi zalika minhu, annabi ya yarda. Wa hahum mursiluna, ko za ku ga waɗanda za su aiko muku. Ku kuyaye su, na gaya muku. Kar ku ce ni na gaya muku fa, kar ku faɗa, kar ku kwara bi dai, kar ku ce na gaya muku. Daga nan ina ya tafi, sai ya tafi gurin Gaɗafana, waɗannan Larabawa na Gaɗafana, su ma can ya gaya musu haka, kamar yadda ya gaya Qurayshawa. To shikenan, cikin daren Juma'a ne kamar irin wannan dare, Abu Sufyan sai ya aika wata tawaga cikin Qurayshawan cikin Madina, Yahudawan Madina, su Bani Quraiza ko? Sai shi Abu Sufyana, tunda Balarabe ne daga Makka, sai ya tura cikin Bani Quraiza cikin Madina, yace gaskiya wannan zama kun to da mu daga garinmu, kun gayyato mu yau wajen sati 2 ko sama da haka, in yaƙi yaƙi, mu mun gaji da zama a bayan gari, ba zaunar da mu, kuna da awar kuna da littafi. Sai suka gaya wa 'yan aiken Abu Sufyana, su wato Yahudawa suka gaya wa 'yan aiken Qurayshawa, gaskiya ba zai yi mu yaƙi gobe ba, gobe Asabar, san ba mu yaƙi gobe. Kaga magana ya warware a ta farko kenan. Mu ba zai yi mu yaƙi gobe ba gaskiya, kuma ma mu gaskiya abinda muke tsoro kada abinda ya samu ƴan uwanmu na farko shine walaqad alimtum allazina atadu minkum fi sabti qulna lahum kunu qiradatan khasi, cewa ƴan uwanmu sun yi farautar kifi a ranar Asabar, ba an mai da su gurin riƙa ba. To suka ce ba za mu yaƙi gobe ba. Kai mu muna so ma gaskiya sai kun ba mu mutum 70 ma fa a cikin ku za a fara yaƙin nan. Mu gaskiya sai kun ba mu mutum 70. Kaga abin da ya kulla, kaga ta tashi kenan. Ga ce mu sai kun ba mu mutum 70 sannan za mu shiga cikin yaƙi mu fara. Har a fara ku tafi garinmu, garin ku bar mu da wannan mutum. Saboda haka su wato ku ta haƙaƙan Quraishun, sai Qurayshawa suka tabbatar da wannan magana wa Gadafan daga Banu Gadafan. Wa me suka tabbatar? Kalama Nu'aym bin Mas'ud. Suka ce ashe Nu'aym bin Mas'ud ashe gaskiya ya faɗa, ashe gaskiya ya faɗa. Dama ya zo ya gaya mana kun yi sulhu da Muhammadu, za ku ba shi mutum 70. Kai, Allah tsine muku albarka. Sai tsinuwa tsakaninsu. Saboda haka sai kaga an farraka su da mutum ɗaya. Mutum ɗaya ya tarwatsa gayyar mutum 12,000 saboda hikimar farfagandar yaƙi. Shine alharbu kuda shine wata farraqatil qulubu, sai zukatan suka rarrabu. Fa kafa ba'dhum ba'd, sai kuma ya zama a tsakanin su ma akwai tsoro. Sai wannan yana jin tsoron wannan, wannan jin tsoron wannan, domin ai labari ne ya zo musu ta ƙarƙashin ƙasa, ashe ma cin amana su suka yi. Wa kana alayhi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana ta addu'a, annabi yana ta addu'a, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah. Shine ibtahala, annabi ya koma zuwa ga Allah yana cewa la malja'a illa ilayhi, ga ubangijin da ba makawa sai ga gare shi. Wada ahu bi qawlihi, annabi yana roƙon Allah yana Allahumma munzilal kitab sari'al hisab ihzimul ahzaba Allahumma hazumhum wansurna alaihim. Allah ya mai saukar da littafi, ya mai saurin lissafi, ka ragargaza wannan gayyar kafirai, ka karya su, ka ba mu nasara a kansu. Haka Imam Bukhari ya kawo a cikin Magazi. An gane karatun nan a cikin wato inda ya kawo maganar yaƙin Khandak, shine Ahzab, ya kawo shi a taƙaice daga hadisin nan na wato Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kare ya gare su. Lallai a cikin wannan akwai darussa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa al'ummarsa wajen riko da sababi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai kuma ga al'amura sun koro, to amma ga lokaci yana kallon mu, yana da kyau mu samu gurin tsayawa, mu tsaya wani sati na can gaba sai a dora, domin Allah ya karɓa addu'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Za a ji yadda aka yi da irin hikimomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ƙara akan wannan, domin za a zo maganar wannan sahabi, wayayyen sahabin nan mai dabarar nan wanda ya tafi cikin sanyin nan.
Huzaifatu bin al-Yamani ko? To za a zo kan wannan. To amma kafin lokacin, saboda lokaci ake yi wa abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Muna cikin kwanakin ƙarshe a wannan shekara ta 1444. Abubuwan da muka aikata na alhairi, Allah ya daɗa ninninka mana ladansa. Abin da muka aikata na kusakurai, Allah ya yafe mana. Shekarar da za mu shiga sabuwa mai kamawa ta 1445, Allah ya sa mu shige ta cikin sa'a da nasarori, alfarmar sayyidina Rasulullah. Masu tuntuɓar mu a cikin lambobin waya za su iya taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.